Kamar yadda aka sani, suna Murtala Musa Kore, wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta a majalisar jihar Kano. Na gabatar da ƙudiri yau na gaggawa a yau Talata 23 watan 7, hijira ta 2024. Mun sami wani ibtila'i ne rana ta Talata akan hanyar zuwa Babura, ko in ce zuwa garin Kanya, wata kasuwa ta ke ran Talata. Shi ne mutanenmu na ƙauyukanmu suka tafi kasuwa, ya jarabce su da masifa haɗarin mota, wadda su 16 ne a cikin motar, dukkansu sun mutu take nan. Mutum ɗaya ne kawai ya tsira, wanda ya tsiran ma ya karya a hannu, ya karya a ƙafa. Mutum 10 sun fito daga garin Mai Hura a cikin garin Kore, ko in ce garin Dagacin Kore, mazaɓar Kore kenan, ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Mutum ɗaya daga garin Gwajilo, mutum biyar daga garin Anariya. Su ne aka haɗa da safe mutum 15, 16 kenan. Allah ya musu afuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya shafe sai a su, Allah ya ɗauka darajar su, Allah ka ƙara karɓi shahadar su. Da wannan ne muke kira ga majalisar dokoki da ta ba da wani tallafi da kuma taimaka da addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta wa bayan Allah. Kuma muna kira ga gwamnatin jihar Kano ita ma ta ba da tallafi ga waɗannan bayan Allah, domin masu ƙaramin ƙarfi ne. Yawanci akasarinsu sai sun je kasuwa sun yi bige-bige abin da za a zo gida a ci. Kuma ga a cikin tsakiyar damuna, sabon abinci bai zo ba, na hannu ya ƙare, mutane suna cikin abin tausayi. Tsakani da Allah akwai larura a garin.
A matsayin ka na wakilin yankin, akwai wani tallafi da ka soma ba?
Ƙwarai da gaske, ina zuwa shi na fara ba da tallafi, na ba da duk abin da ya kamata ya kowane magidanci na bashi. Kuma daga baya na sanar da House of Reps ɗina, shi ma ya je ranar Asabar ɗin, shi ma ya ba da nasu tallafin. Duk mun ba da tallafi. Mun sanar da Sanata Barau, ko in ce sanatan mu Kano ta Kudu ta Arewa, shi ma muna sa ran nasu tallafin. Saboda haka muke sa ran gwamnatin jiha ma da majalisar dokoki su ma su ba da nasu tallafin.
To, me ya wakana a zauren majalisa bayan ka gabatar da
Mun na sami goyon bayan majalisa, kuma sun jajanta mana, kuma sun yi addu'a, kuma sun yi alƙawarin za su duba su ga me ya kamata insha Allah.
Member representative.